أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. A wannan lokaci na kwanukan aikin hajji, muna amfani da wannan dama muna kiran al'ummar musulmi, musamman waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kira zuwa aikin hajji ko kuma ya ba su damar aikin umara a wasu lokutan ma daban, faɗakar da su akan cewa su yi hankali, su faɗaka, su janye kunnensu ga barin wasu masu amfani da sunan malintar addinin musulunci da kuma da'awa da kuma sunan tauhidi, suna raba mutane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar ba su orientation da kuma ɗora su akan fahimta ko kuma mummunar aƙida ta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da amfani, ya mutu, gawa ne. Don haka idan ma an je Madina, a ƙaurace wa tsayawa a ƙabarinsa a yi masa sallama ko kuma addu'a ko neman albarka ko falalarsa ko wani abu makamancin haka. Saboda babu wani tauhidi ko wata da'awa a cikin addinin musulunci wacce a cikinta akwai ƙasƙantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk wani malami ko wani profesa ko wani dakta ko wani limami da ya huɗuba ko ya yi wata lakca ya ɗora ka akan fahimtar cewa manzon Allah ba shi da alfarma ko ba shi da amfani, kai kuma ka tafi akan haka, ka je kai aikin hajji ko umara da wannan aƙidar a ranka, to wallahi wannan malamin ya cuce ka, saboda ya ɓata alaƙarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka idan ya raba ka da manzon Allah, to haka kuma ya raba ka da Allah subhanahu wata'ala. Saboda hatsarin cikin ita wannan aƙida, babban hatsarinta shine cewa shari'ar da Alƙur'anin musulunci ya zo da ita da kuma sauran shari'o'in da Allah subhanahu wata'ala ya saukar wa annabawa ɓata ne ko kuma shirka ne, saboda Allah subhanahu wata'ala da kansa shine ya shar'anta bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma koyi da shi da kuma neman albarkarsa da kuma wato yadda ya nuna yadda ma al'ummar musulmi za su amfane shi. Allah subhanahu wata'ala shine da kansa a cikin Alƙur'ani ya saukar cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai ga baki ɗaya. Talikai suna nufin dukkanin wata halitta, mutum ne, aljan ne, tsuntsu, mala'iku, dabbobi da sauransu, ga baki ɗaya alam ya shigo ciki. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rahama ne gare shi, mutum ko yana so ko baya so, wannan rahamar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tunda Allah ya faɗa, to sai ta taɓa shi. To don haka wannan yana nufin cewa wannan hanyar da ake ɗauka ta da'awa da nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da amfani ya ci karo da ayar Alƙur'ani, abinda Allah subhanahu wataala ya saukar kenan. Kuma wannan mummunar aƙida tasu ta ci karo da abinda wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma Alƙur'ani ya tarbiyantar da sahabbai na wato zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda za su yi masa ladabi, da kuma yadda za su nemi albarkarsa, da kuma yadda za su ci amfaninsa. Kamar yadda aka samu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun yana raye a sararin duniya akwai sahabbai, kamar yadda Bukhari da Muslim sun fitar da hadisai cewa idan mutum yana cikin tsanani na rashin lafiya ko wani abu makamancin haka, kai tsaye yana tunkarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa ga abin da yake damunsa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaye masa wannan abin da yake damun nasa, ko ta hanyar shafa akan ciwo in ciwo ne, ko ta hanyar tofi, ko kuma ta hanyar yi masa addu'a, ko kuma ya faɗa wa ma mutum abin da ma zai karanta shi da kansa ya samu waraka. Haka kuma aka samu riwayoyi da yawa cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna ziyartar ƙabarinsa bayan ya yi ƙaura daga duniya, suna zuwa su nemi wato Rahamarsa da Allah subhanahu wata'ala ya ce shi rahama ne ga talikai, kuma sannan su nemi falalarsa, su nemi alherinsa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa cewa walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajidullaha tawwabar rahima. Kuma aka samu cewa akwai wanda ya je, Ibnu Kathir ya faɗa a ƙarƙashin fassara wannan ayar, ya je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana neman gafarar tasa, a halin manzon Allah yana kwance a raudarsa, kuma Allah subhanahu wataala ɗin ya gafarta masa. To saboda haka idan duk yanzu za a zo a ce idan mutum ya je aikin umara ko hajji ya kewaye manzon Allah, kada ya je ya tsaya a kansa ya nemi wata falala ko alheri, a ce wannan shirka ne, to ana nufin fa duk wa'ancan sahabbai da suka dinga aikata irin wannan a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma bayan yayi ƙaura daga duniya, wannan fa yana nufin duk shirka ne kenan. Duk yana nufin cewa sahabban manzon Allah suna kan ɓata, shi kuma manzon Allah yana kallo suna yin ɓatan ya ƙyale su. Saboda akwai wanda ma a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ciwo ya kama shi, kawai kiran sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, ya ce wa Muhammada, ko ya ce ya Muhammad, kuma ya samu waraka. To kamar haka kuma aka samu lokacin Sayyidina Umar, wani ya je kan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, raudarsa, ya tsaya yayi karanta wa manzon Allah gaisuwa, ya faɗa masa damuwa cewa ya Rasulullahi, ana cikin kunci, ana cikin hali na fari, don haka ya Rasulullahi, ana cikin rashin ruwa, ka neman mana shayarwa a wajen Allah subhanahu wata'ala. Wannan riwaya tana nan, Ibnu Kathir ya kawo ta, Ibnu Hajar al-Asqalani ya kawo ta, kuma haka aka amsa musu cewa an shayar da su wannan ruwan da aka je aka roƙa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka al'umma a gane cewa wata mummunar aƙida ce wacce ba tauhidi ba ne, ba kuma da'awa ce ta musulunci ba, aƙida ce wacce sunanta wahabiya ko salafiya ko izala, ko kuma su kira kansu ma da Ahlus sunna. Amma wannan aƙidar ta cewa manzon Allah ba komai ba ne ko bai isa a nemi wani abu a wajensa ba, to yana daga cikin manya-manyan wato abin da suka assasa wannan aƙida tasu. Don haka jama'a a guji irin waɗannan malamai masu irin wannan da'awa, saboda in ba haka ba suna cikin hatsari. Dama already sun riga sun ɓata, to kuma za su ɓatar da kai mai sauraro wanda wataƙila ba bibiyar karatuttukan addinin musulunci kake ba, kawai dai kana sauraro ne kai. To Allah subhanahu wata'ala ya ajiye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin talikai, kuma sannan ya ba shi dama, ya keɓance shi da cewa zai iya yin tasrifi da wasu abubuwa wanda Allah subhanahu wata'ala shi ne yake gudanar da waɗannan abubuwan, amma yana gudanar da waɗannan abubuwan a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko lafiya ce, ko wato arziki ne, ko wani alheri ne na duniya ko na lahira. Saboda idan ma sun raba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duniya, sun ce maka ba shi da alfarma ko bai isa ba, to kuma za ka je lahira za ka tarar cewa hatta annabawa ma da su ne iyayen tauhidi gaba ɗaya, abinda za su gaya wa al'umma idan an shiga hali na tsanani da kuma bala'in alkiyama, ana neman ceto an rasa yadda za a yi, abinda za su ce wa al'umma shine alaikum bi Muhammadin, ku tafi wajen Muhammadu, ku je ku nema a wajensa. Ba su ce wa al'umma ku je ku roƙa a wajen Allah shine yake amsawa, ko kuma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kaɗai muke bautawa, shi kaɗai muke neman taimako, da haka ku nema a wajen Allah. Sai suka ce alaikum bi Muhammadin. To wannan ya nuna cewa fahimtar da suke wa ko kuma mummunar fahimtar da suke wa'annan ayoyi ta yi yamma, su kuma ma'anonin ayoyin sun yi gabas. Allah subhanahu wata'ala babu wani tauhidi da ya saukar a cikin Alƙur'ani, ko a ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ko ujibu da'awatad da'i idza da'an, a ce wai Allah wai yana nufin kaskantar da darajar manzon Allah, ko yana nufin wai manzon Allah bai isa ba ne. Babu wani tauhidi da a cikinsa akwai kaskantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai misalai da yawa cewa akwai abubuwan da Allah subhanahu wata'ala aikinsa ne, shine yake kuma yana gudanar da su a hannun wasu daga cikin annabawa. Kamar misali in muka ɗauki Annabi Isa, za a ga Da kansa Allah subhanahu wata'ala yake ba da labari a cikin Alƙur'ani, Annabi Isa yana cewa inni akhluqu lakum min ad-dini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu ta'iran bi idhnillah wa ubri'u lakmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi idhnillah. Kowa ya san cewa Allah shine mai kashewa, mai rayawa, kuma shine mai yaye cuta idan ta samu mutum. Amma Annabi Isa sai ya ce ni ina warkar da mara lafiya, ya ce ina warkar da wanda yake kuturu, ina warkar da wanda yake makaho, ina warkar da wanda yake gurgu. Annabi Isa wanda warkar wannan aikin Allah ce, amma sai kai tambaya ka ce to ina tauhidin Annabi Isa, ina imaninsa, me yasa bai dangana wannan abin da Allah ba? To kai da kake sauraro ko kake ɗan katsalandan a cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala, idan ka ce Annabi Isa a nan wajen kai baka yarda cewa shine mai warkarwa ba, Allah ne mai warkarwa, ya zai ce ya warkar kuma a ce an yarda? To kai kuma ka kafirta. Yardar taka tana cikin tauhidin naka, yana cikin yadda da zaka yi da cewa Allah ya bashi wannan abin kamar yadda ya faɗa. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala san da ya halicci Annabi Adamu, wanda shi kaɗai Allah subhanahu wata'ala ake yi wa sujada, bayan shi ba wani wanda ake yi wa. Amma Allah subhanahu wata'ala sai ya halicci Annabi Adamu, sai ya ce wa mala'iku usjudu li Adama. Ina tauhidin mala'iku? Ba su ce ai ya Ubangiji kai kaɗai muke wa sujada ba, su ƙi ba, su ce wannan shirka ba ne. A'a, a cikin biyayyar tasu tauhidin nasu yake. Allah ya ce fasajadu illa iblisa aba wastakbara. Shi kuma shaiɗan da ya ƙi, Allah ya ce wa kana minal kafirina. To don haka abubuwa ne dama ita shari'a saɓanin hankali, ba komai ne sai mutum ya gane ba, kawai abubuwa ne dama mafi yawa waɗanda ake so a yi imani da su, a yi imani da su. Don haka muna kira ga duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya kirawo ziyara ta ɗakin Allah subhanahu wata'ala, Allah ya hore masa zuwa Madina, to ya amfani da wannan dama ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya karanta masa gaisuwa, saboda ya ce duk wanda ya ziyarce ni ya karanta min sallama, da ya ce assalamu alaika ya Muhammad, ni kuma zan ce wa alaikumus salam. Ni ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni ma zan mayan masa da sallama. A ziyarci manzon Allah, a nemi falala, a nemi alherinsa. Duk wani alheri yana tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba inda za ka je sama da wannan wajen ka samu abin da kake nema. In ka tsallake wannan wajen kana ganin cewa ba abin da za a yi maka a nan, ka tafi wani wajen, to wallahi inda ka tafi din ba abin da za a yi maka. Idan ka je wa Allah ba manzon Allah, to ka tashi aikin banza kenan. Allah shi kuma ba zai kalle ka da kima ba, sai ka kalli kiman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka Allah subhanahu wata'ala ya karɓi aikin mahajjata waɗanda ba samu zuwa ba, Allah subhanahu wata'ala ya kai su, Allah kuma ya albarkace mu da albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan Allah wannan bai fi wancan.